Kaɗan daga abin da ya gabata a daren farko.
Sha sha sha. Idan ban da hauka na 'yan shaye-shaye, ta ya kake tunani zan ci amanar ƙawata?
Lallai kaidin mata mai girma ne. To amma ina so ki sani, zan tafi, amma zan fito. Fitowa ta daga nan rayuwarki ita kuma ta lalace. Ina so ki sani sai na lalata miki rayuwarki. Sai na sa kin tsane kanki. Ita kanta rayuwa sai na sa ta tsane ki.
A daren farko an kai karuwa, a daren farko ne an kayo zubar ruwa, a daren farko ne an ka samu samuwa, a daren farko amarya ke hawaye. Allah gyara wannan duniya. A daren farko, a daren farko, a daren farko, a daren farko. A daren farko, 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 a daren farko.
Na ce unguwar taku.
Nan ne anguwan Galadima.
Nan unguwar Galadima? To ba wani abu, mu je za mu raka ki.
Za ku raka ni?
Mu je, kar ki samu matsala, za mu je.
Na gode.
Shige mu je, shige mu je.
Dan girma Allah, ku yi haƙuri ku bar ni na tafi gida. Da Allah da Annabi. A'a, kar ku yi.
Tunda nake jin labari na ban tausayi da ban al'ajabi, ban taɓa jin labarin da ya ɗauki hankalina ba irin labarin ki. Don Allah, don Annabi, ki daina kuka. Kin san kowane bawa da irin tasa ƙaddara. Ke wannan ita ce taki ƙaddara.
A daren amarci na, daren da ya kamata a ce mijina ne ya sani a matsayin mace. Wasu ƙatti suka zo suka lalata rayuwata.
Wannan ita ce taki ƙaddara.
Kar ki damu.
Yi haƙuri.
Ya riga da ya faru. Amma yau kwana na 3 a gidan nan. Tunda nake gidan nan ban ga kowa ba daga ke sai ɗanki. Ku kaɗai kuke zaune a nan ne?
Ba ni kaɗai nake zaune ba. Ina zaune ne tare da kakata. Ba ta nan ne, ta yi tafiya a ƙauye.
Oh, Allah sarki.
Yasir kuma da kike gani, mun rabu da mahaifinsa ne. Mahaifina ɗan Maiduguri ne. Na dawo nan Kano da zama wajen kakata, saboda asalinsu dama su 'yan Kano ne. Amma idan ba za ki damu ba, zan kira wata ƙawata, saboda ita nurse ce, ta zo ta duba ki, ko kuma ta tafi da ke asibiti a yi miki gwaji, saboda a tabbatar ko babu wata matsala sakamakon fyaɗen da aka miki, ba tare da ko kin ɗauki wani cuta ba.
Komai ya riga da ya lalace. Matsala kuma da ita na zo, ki bar ni kawai in koma gida da matsalata.
Me yasa za ki faɗi haka? Don Allah, ina neman wata alfarma a gurinki. Ki zauna da mu na tsawon kwana 2 kafin nan kin warware.
A baya da na nemi alfarma a gurinki, baki ki yi min bakin taimaka min, saboda haka ba zan ki yi miki ba.
Hello, sir. Good morning, sir. Yes, sir. Na fita wajen wani aiki ne, sir. Akwai damuwa ne, sir? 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 Yes, sir. So, sorry, na shafa'a in briefing ɗinka. Yana nan muna tuhuma ne. So, amma da yake bai magana ba har yanzu, so shi yasa ban zo tebur ɗinka ba, sir. But as soon as ya ɗan ba mu wani information, zan zo in same ka, sir. Okay, sir. Oh. Now.
A daren farko, a daren farko.
Hello, Musaddiq. A'a, har yanzu dai ban ga wayarsa ba. Dama na so in tambaye ka ne, wai Sabo da Kaza ya kira ka? Ka ga fa har na tura masa kuɗin nan.
Amarya ke hawaye, Allah gyara wannan duniya.
To shikenan Musaddiq, ba damuwa. Amma don Allah ka yi ƙoƙarin yin hakan.
Iye, an yi gudu cikin daren nan jiya, hankali ya tashi cikin daren nan jiya, an yi gwagwarmaya kafin safiya, a daren farko ne an kasha miya, wai mene?
Kai, Mai gidan yana ciki?
Allah. Yana ciki, ranka ya daɗe.
A daren farko, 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 a daren farko.
Anya lafiya kuwa? Na ga mutumin nan ya tuɓa na fuska ya kace wani hadari ya haɗu? Allah ya sa dai lafiya.
Ina yata? Me labarin yata?
Alhaji, don Allah ka yi haƙuri.
In yi haƙuri? Wani irin haƙuri kake ta faman gaya min ne? In yi haƙuri in haƙura da yata kenan fam fam fam?
Ba haka nake nufi ba, Abba. Abin da nake nufi shine mu ci gaba da addu'a, sannan kuma mu ƙyale 'yan sanda su yi aikinsu.
Ina binciken 'yan sandan ya kwana? Yanzu a wani matsayi ake?
Suna dai ta aikin, amma ba su ce komai ba dangane da binciken.
To ta yaya za mu yi ta ɓata lokaci 'yan sanda suna bincike, 'yan sanda suna bincike, babu ƙwaƙƙwarar hujja? Ta yaya?
Abba, ka yi haƙuri don Allah.
‘Yata Hafsa ita kaɗai Allah ya bar min a cikin ‘ya'yana guda bakwai da na haifa tare da uwarsu. Amma da ɗaiɗaiɗaiɗai Allah ya karɓi abinsa, babu yadda na iya. Hafsa ita kaɗai ce ta renu a gabana, ta girma a gabana, nake jin daɗi Allah ya bar min ita.
Yanzu ana man magana cewa za ta salwanta. Ya salam!
A daren farko, a daren farko.
Abba, ba salwanta Hafsa ta yi ba. Don Allah don Annabi mu riƙe addu'a. Ni ina da yaƙinin cewar in Allah ya yarda za a ganta.
Adnan, wallahi daga rana mai kamata yau zan je in faɗa a gidan rediyo. Daga rana mai kamata yau za a je a fara sanarwa a gidajen TV, kuma zan sanar da ƙanwata Siddiƙa. Don dama na ƙi gaya wa Siddiƙa ne saboda sun shaƙu da Hafsa, domin ita ta rene ta ta kawo iwar haka, saboda ban san abin da zai je ya komo ba.
Abba, kai haƙuri.
Adnan, wallahi summa tallahi, wallahi summa tallahi, idan wani abu ya faru da 'yata, na rantse da Allah ba zan yi kuka da kuwa ba, da kai zan yi kuka. Kuma kar ka ɗauka zan ƙyale ka, wallahi ba zan ƙyale ka ba. Mu zuba ni da kai.
Na fuskance ki tun da kuka je asibiti kuka dawo kike ta wannan kukan, kin ki ci abinci. Don Allah ki yi haƙuri, ki wallafa wa Allah komai.
Ba takaicin abin da ya faru ke sa ni hawaye ba. Ban san me wannan sakamakon gwaje-gwajen zai bayar ba.
Ki yi addu'a, insha Allah babu abin da zai same ki.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Maryam Malika, sannu zuwa. Yar halal. Yanzu yanzu nan fa muke magana da ke.
Ashe kice shi yasa na ji gabana yana ta faɗi.
Me zai sa gaban ki ya faɗi kawai da mun yi wannan ɗan maganar naki?
Ki kula fa, ki rinka tashi a hankali. Kin san ɗinkin jikin ki ɗanye ne.
Sannu.
Anya Anti Malika, wannan ɗinkin zai warke da wuri kuwa?
Zai yiwu mana, me zai hana ki bashi sati ɗaya da kanshi zai fita.
In Allah ya yarda duk wanda ya miki wannan abin sai Allah ya saka miki.
Insha Allah. Ga sakamakon gwaje-gwajen da aka miki a asibiti. Alhamdulillah dai an samu nasara, bai sa miki wani ciwo ba.
Kin ga abin da nake gaya miki ko? Ai addu'a ba ta faɗuwa ƙasa banza. Kar ki yi kuka, addu'a za ki yi. Ki gode wa Ubangiji.
Sai dai kawai ki ci gaba da kulawa da kanki. Ki ci gaba da shiga ruwan zafi. Insha Allah za ki warke ki koma kamar yadda kike.
Insha Allah zan kula.
Sannan kuma abu ɗaya ne ya rage kawai da ba a yi miki ba, shine gwajin ciki. Shi ma kuma abin da ya sa ban damu a miki ba, idan muka ga lokacin period ɗinki ya yi biki ba, sai mu je a yi.
Ba damuwa.
Shi ma wannan ɗin babu matsala in Allah ya yarda.
Insha Allah.
Na gode fa ƙawata sosai. Sai ki dawo.
Guys,
Sa.
Akwai matsala. DPO na ƙoƙarin ya ɓallo mana ruwa. Because yarinyan nan zai kawar Yasmin ta je ta gaya ma Alhaji Bello baban Yasmin cewa da ita muka je muka kamo shi ba. Shi yasa na ce muku menene way out?
Amma ranka ya daɗe.
Na.
Kana ganin DPO ba zai ga laifinka ba kuwa? Dan tun jiya DPO yake neman ka kuma gashi wayar ka aka shi.
Ka get out, ana magana abin da yake ta tashi hankali. For that, ka bar ni na san bayanin da DPO. For my absence, I will know how to tell DPO.
Okay, sir.
Amma yanzu tunaninku Ta ina za mu samu mafita? Think!
Ranka ya daɗe, ina ganin ka je gaban DPO ka ƙara ƙaryata yarinyar nan.
Kai wawa ne.
Sorry sir.
Ta ya ma hakan zai faru? Yarinya da bakin tanje gaban DPO, ni da ita muna cewa ƙarya ne, tana cewa ƙarya ne. Can't you use your common sense?
Sorry sir.
Ni na ɗauka yana aiki da wise police, ashe shirme ne? Wai kuwa ma ya ɗauke ku aikin ɗan sanda ne?
Yanzu ranka ya daɗe, ta ina za a ɓullo al'amarin?
Okay, a tunanina,
Sir.
mu ƙara lalabo wani saurayin Yasmin. Mu carab da shi, mu kai ma DPO mu ce ga shuga. Ko ya ku gani?
Yes sir. Yes sir. Allah sir, well done sir. Yeah, well done sir. Okay, sir.
Kai, wannan yarinyar sheɗaniya ce wallahi. Ina ma na haɗu da ita kafin ta mutu. Bayan mai shiga, ga kuma wani mai hamzi.
To Alhaji Bello, abin da ya sa na ce ka same ni a ofis za mu yi magana.
To likita, ina jin ka.
Yawwa, Hajiya ta gamu da matsalan ciwon damuwa, wato depression.
Eh.
Abin da nake so da Allah a kiyaye, a yi mata abin da take so. Idan aka kiyaye aka yi mata abin da take so, insha Allah za a samu waraka.
To, damuwan ne duk kowa ya san me take ciki, amma ba damuwan, Allah da za a kiyaye. Me ya kamata kuma a yi bayan nan?
Ito, kamar da na gaya maka, wannan kiyayewan shine babban magani. Duk maganin da za a yi wanda ya zama shine silan damuwanta, kar a yi a gabanta. Idan har aka matsa da irin wani magana, to za a dawo gidan jiya, wanda ba mu fatan haka.
To za mu kiyaye in Allah ya yarda.
A kiyaye insha Allah.
Amma akwai wata cuta ne a jikinta wacce take buƙatar magani ko wani abu?
Ba wani magani, wannan kiyayewan da nake ce maka shi kawai za a yi. In har aka yi wannan, insha Allah za a samu waraka.
To ba matsala likita, mun gode ƙwarai da gaske. Mun gode.
Kuma na ga jikin nata da yayi Saboda haka zan rubuta muku magani wanda idan an je na san shi ma zai taimaka mata.
A jiki ya yi kyau. To.
Sannan kuma zuwa yamma za a sallame ku.
To.
Idan kun koma gida bayan sati guda.
To.
Insha Allah sai ku zo da ita mu ga kuma yanayin Insha Allah.
Sai a ga yadda jikin yake. To, to, na gode likita.
Allah ba ta lafiya.
Ai har hankali na ya tashi.
A kar ka da
A'a, yanzu kan ai ba damuwa. Na gode.
A daren farko, a daren farko. A daren farko an kai karuwa, a daren farko ne an kayo zubar ruwa, a daren farko ne an ka samu samuwa, a daren farko amarya ke. Allah gyara wannan duniya.
Salamu alaikum. Sannu da dawo. Sannu da dawo Hajiya. Ya jiki? Ya alhamdulillah. Allah ya ƙara sauƙi. Ya kuma aka ji da abin Yasmin? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Hajiya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hajiya.
Hajiya.
Na shiga uku na Inna lillahi.
Hajiya. Hajiya.
Hajiya.
Hajiya.
Hajiya. Inna lillahi wa inna
Me ya kai ki mata jaje? To yanzu kin ga abin da ya kika janyo.
Me ya same ta?
Wa inna ilaihi raji'un.
Alhaji, mai aiki ce ta yi mata jaje.
Ke mama na, me yasa zaki baki san ba ta so a yi mata jaje ba?
Alhaji, a gafarce ni, ba da sani
Hajiya. Hajiya.
Maza je ki kawo min ruwa a roba, maza.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
To Alhaji, ni na fito zan wuce gida.
A'a, yau zaki koma dama? Habba da Allah, ke da zaki zauna ki ƙara sati domin ta ƙara samun ƙarfin jiki?
To ai Alhaji, na ga jikin nata da sauƙi, ai na bar yara a gida kuma ka ga mai gidan shi ma dole ne zan kula da su.
To ba abin da za mu ce sai dai godiya, mun gode da kulawa sosai da sosai.
Mun gode ƙwarai da gaske.
Allah ya ba ta lafiya, ita kuma Yasmin Allah ya ji ƙanta.
Kin san ba ta so ta ji irin wannan abubuwan. Kawai ki lallaɓa ki tafi, ba damuwa. Allah ma ya kiyaye ba ta jiyo ba. Ai ba ta son jaje. Subhanallah. To Allah ya kiyaye. Yawwa. Ah. Na lallaɓawa na ke jawo abu jangwa.
Daddy na.
Na'am, Yasmin.
Daddy, wai yaushe zaka siya min mota ne nima in fara tuƙa da kaina?
Yasmin, siya miki mota? Kina nufin har kin gaji da tuƙakin da nake yi yanzu? Haba Yasmin.
A'a Daddy, ai ka san ba zan taɓa gajiya ba. Kawai dai ina sha'awar ne nima in ga ina tuƙa kamar yadda yawancin friends ina za ka ga suna da motocinsu na kansu.
Eh, gaskiya ne. To in Allah da zan siya miki mota, kin ji?
Yauwa Daddy na, yaushe zaka siya min?
A Yasmin, sai ranar da zan aurar da ke, sai in siya miki sabuwa fil a leda, sai ki tafi gidan mijinki da ita.
Daddy, kuma sai ranar aure na? Ni gaskiya Daddy yanzu zaka siya min.
A'a, a'a Yasmin, kar mu yi haka da ke, ki yi haƙuri. Ba zan taɓa siya miki mota yanzu ba, kin san dalili? Idan har na siya miki mota yanzu, to gaskiya zan rabu da wani farin ciki wanda ko da yaushe yake samuna, ma'ana in kina tare da ni. Shi yasa na ƙi siya miki motar kuma na ƙi ɗaukan miki direba. Duk inda kike so ni zan kai ki saboda yana min daɗi a raina. Kin ji?
To shikenan Daddy na, na fahimce ka. Allah ya kai mu lokacin da zaka sai min.
Amin, amin Yasmin. Amin.
Sannu Alhaji.
Yawwa.
Dama na zo ne in duba ya mai jikin.
Amma abin da nake so da ke, idan kika shiga kada ki sake ki mata zancen da yake da alaƙa da Yasmin, kin ji?
Haka ne.
Da a shawarce ma za ki ji shawarata, da kin ɗan dakata nan da kwana 2 sai ki daɗa dawowa.
To shi kenan, babu matsala.
Yawwa, to shi kenan. Madalla.
Amma Daddy, ya ake ciki akan binciken Yasmin? Har yanzu saurayin nata bai furta komai ba?
To wallahi Zainab, inspector ɗin ne baya bani haɗin kai ne ko ya zan ce ne oho. Duk lokacin da na yi magana sai ya ce ana ci gaba da binciken.
To, Allah ya kyauta.
Amin amin. To ai tunda ma kin yi wannan magana sai na tuna DPO ya ce yana so ya ganki saboda zai miki wayansu tambayoyi. To in kika shiga yanzu sai ki fito sai mu je.
Ok, to shi kenan.
A daren farko ne an kayo zubar ruwa, a daren farko ne an ka samu samuwa, a daren farko amarya ke hawaye.
Ke Zainab.
Na'am.
Me yasa kika ce wannan ba shi ba ne? Kina da wata hujja da zaki ba mu?
Sir, she is ordinary civilian. So mu ba ta wannan damar tamkar an karyata hukuma nesa. She don't know law.
Inspector, Hukuma ba mahaukaciya ba ce.
Yes, sir.
Da hankali muke abin kuma an bata ne don ta gaya mana abin da in yayi daidai za mu ɗauka.
Sir? To amma with due respect, sir. Tun yanzu ma ba a bata dama ba ta fara ƙaryata mutane, ina ga an bata dama, sir.
Amma dai ka san da gangan ba za mu bata dama ba. Sai ta gamsar da mu da hujjoji da za mu yarda da su.
Yes, sir.
Ina jinki.
A daren farko, a daren farko.
A daren farko an kai karuwa, a daren farko ne an kayo zubar ruwa, a daren farko ne an ka samu samuwa, a daren farko amarya ke hawaye. Allah gyara wannan duniya. A daren farko, a daren farko.